إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 13 ga watan Shawwal, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina shekara 1445 daidai, wanda daidai da 21 ga watan huɗu shekara ta 2024. Wannan kuma in Allah da shi ne ƙasar na 41 cikin jeren giyan karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafin albarka, littafin Imamul Ajuri Muhammad ibn Hussein rahimahullahu ta'ala, ma'ana Kitabu Shari'a. Taken karatun kuma shine tauhidi, addinin annabawa. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadithi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani ya assasa domin da awarsa, da fatan Allah yi da nufi. Allah ka shige mana gaba ka samu kare lafiya, shi kuma malam Allah ka ji kanshi da rahama. Muna na muƙaddima da malam ke gabata, ko babi na farko kai daga cikin babukan da malam ya buɗe. Jiya mun kwana akan aya da malam ya kawo ne cewa idan wanda ya tambaya a Ƙur'ani akwai inda aka hana mu mu koyi da Yahudawa wajen watsi da gaskiya da rarrabuwa bayan ga gaskiya ta bayyana, sai ce eh, akwai. To shine sai kawo wannan aya ta cikin surata Ali Imran. Allah ke cewa: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimuna wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Anan maka kwana jiya. Allah ce wa'tasimu bihablillahi jami'an, gaba ɗayan ku musulmi ku haɗu ku riƙe igiyar Allah Maɗaukakin sarki. Muka bayani aje cewa me igiyar Allah shine Alƙur'ani, shine addinin musulunci, shine sunna. To malamai duk su fassara wannan shine igiyar Allah Maɗaukakin sarki. Wala tafarraqu, to ku riƙe kakku rarraba. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomin Allah dai akan ku, iz kuntum a'da'an, yayin ku kasance abokan gaba juna. Shine muka ce wannan aya ta sauka ne akan kabilu guda biyu na Madina na Ansarawa, wato Ausu da Khazraj kenan. Suna zaune lafiya bayan zuwa manzon Allah sallallahu alaihi a cikin addinin musulunci. Wani Bai zo ta da fitina tsakanin suka nemi su yaƙi da juna. Shine Allah saukar da wannan aya yana tuna masu wannan ni'ima ta zaman lafiya. Shine Allah ce wadhkuru id kuntum a'da. Ina fatan ban yanke bayani da wani ba zai fahimta ba ko? Ma'ana suna zaune suna fi tsakanin Aus da Khazraj kafin zo manzon Allah yaƙi suke da juna. Da suka musulunta sai musulunci ya haɗe kansu, suna ƙaunar juna. Suna zaune sai bai huɗu ya zo fara kawo, oh, wani kaman kaza, wani kaza, fara kawo wasu baitittuka. Nan da nan suka fara canjin baitittuka, har kuma abin ya zama an ɗauko makami. Shine manzon Allah ya da sauri ya fara tsawatar da su yana kan ta masu wannan ayoyi din. Malamai suka ce wannan shine sanadiyar saukar wannan aya din. Shine Allah ce to ku tun lokacin da kuke abokan gaba, fa allafa baina qulubikum, Allah sai ya haɗa tsakanin zukatanku, ya kawo ulfa, ya kawo fahimta da ƙauna ta juna a tsakaninku. Ina fatan fahimta.
Kuma a suratul abin Anfal ko, Allah yana cewa da za law anfaqta ma fil ard jami'an ko ma allafta bainal qulubi walakin Allah allafa bainahum. A irin saɓanin da suke da shi Aus da Khazraj, da za a ce a kashe kuɗi wajen haɗa kai na mutane, to wannan kuɗin inda aka kashe duniya ba ka yi haɗa kansu ba. Amma cikin sauƙi sakamakon shiga inuwar musulunci duk suka koma suka watsar da wannan gaba da adawa suka abin nan. Don haka haɗin kai Allah ke kawo da shi. Kuma hakan ne yana nuna cewa ana iya kashe kuɗi wajen mene samar da haɗin kai. Amma asalin haɗin kai da yake samuwa cikin sauƙi ya tabbata shine haɗin kan da Allah ya kawo, bin Ƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jawa kun fahimci wannan abu. Sai Allah ce fa asbahatum bi ni'matihi ikhwanan, sai kuka waye gari ku zama ƴan uwan juna sakamakon ni'imar Allah madaukakin sarki ta addinin musulunci. Ba dangin iya ba na baba, amma kana jin wannan ya fi maka dangin iya da na baba a wajenka, saboda mene? Sakamakon addinin musulunci. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, kafin nan kun kasance kuna gaba, kuna bakin gaba ta wuta. Shafa hufra, hufra ba shine rami ba, to kuna shafa, kuna gaba ta ramin wuta. Fa an qadhakum minha, sai Allah ya tsiratar da ku daga shiga wuta din. Kafin zuwa manzon Allah da za ku mutu a wannan hali wuta za ku tafi, amma sakamakon manzon Allah da musulunci sai zama kun musulunta, ma'ana kun tsere wuta kenan da izinin Allah. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayati, kamar yadda kuka ji waɗannan bayan suka gabata, haka Allah ke muku bayanan ayoyinsa. Wato ba ra'ayi ne na manzon Allah ko na wani ba, ayoyin Allah ne ke baku wannan umarni din. La'allakum tataduna, in kuka bi ayoyi za ku samu shiriya. Allah ce waltakum minkum umma, lalle a samu wata al'umma daga cikin ku, yad'una ila alkhair, wanda su ringa kira zuwa ga alkhairi. An fahimta, waltakum minkum ummatun. Wasu ka ce min da ke cikin kum ɗin nan ba min tabi'idiyya ba ne, akwai min tabi'idiyya, wasu a samu wasu ɓangare. Wasu ka ce wannan min albayaniya ce, ma'ana lalle ku al'umma annabi kasance kuna kira zuwa ga alkhairi. Waltakum minkum ummatun, ku zama al'umma yad'una ila alkhairi, masu kira zuwa alkhairi. Me ya wannan fassarar da malamai suka tafi zama daidai? Saboda ayoyin da ke cikin suratul Tauba da suratul Yusuf, Allah ce almu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'din ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari. Ma'ana mu'mine maza da mata sashin suna ƙaunar sashi, daga cikin sifar shine suna umarni da abu mai kyau, suna hana abu mara kyau. Ina fatan fahimta. Ka kenan siffa ta mu'mini shine akwai al'amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Sannan qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Wannan dai na nuna cewa daga cikin sura ta al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine ad-da'watu ila khairi, al'amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar. Shin wannan ya keɓanci wasu ne kaɗai kenan wannan aya? Wasu je sun ga wasu kuma su koma gefe su shantake kenan? A kowa zai yi da gwargwadon abin da Allah ya sauƙaƙe masa. Ina fata an fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. Za mu dawo wannan aya din insha Allah ta'ala, dan na ji ƴan ƙungiyoyi suna kafa hujja don aya ce daga ita ce dalilin su na kafa ƙungiya. Ina fata an fahimci wannan abin. Sai ce wa hauna anil munkar, su ringa umarni da mai kyau suna hana mummuna. Allah ce ulaika humul muflihuna, waɗanda ke da wannan siffa ga imani sannan kuma ga kuma aiki da al'amru bil ma'ruf da hana munkar, to waɗannan su ne masu samun rabo ranar kiyama. Wala takunu kalladina tafarraqu, shi malam duk gafa mahallin shaɗin kenan. Wala takunu, kar ku zamo kalladina tafarraqu, kamar waɗanda suka rarraba a cikin addini, واختلفوا suka sassaɓa wa juna, min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu, bayan hujjoji da bayanai na abin da Allah ke so don da baya so sun zo masu, amma duk da haka madadin su haɗa kai Wanda bayanan da hujjojin asali haɗa kai suke yi. Ina fatan fahimta, kawo fahimta da jituwa suke, amma kuma wannan wai sai zama sanadiyar abin nan. Ni'imar Allah an juya ta zama mene? Ta zama azaba. Allah ce wa ula'ika lahum azabun azim. Wa'annan masu rarraba din, raba addini da fici-fici da addini, wannan mutane suna da azaba mai girma. Wannan shine fasar wannan ayoyi a guje. Jama'a, fahimci wani abun ko? To malamai suna cewa tun daga da Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, tashbihi ne da malamai suke cewa tashbihu tamthili ko kuma ala isti'ara al-makaniyya, ala dariqatil isti'ara al-makaniyya, a babi na balaga kenan. Wato tashbihi, wato a larabci akwai abu suke ce tashbihi, kamance ce na in ana so, wato wani tsari ne na ilmul bayan na isar da bayanai da matso muka da abu kusa ka fahimta ya kama kanka sosai. Shine in ba gane sai a buga maka misali, shine ake tashbihi ko? Ce kaga wacce ƙofar misali ko? Ka ji ƙarfinta ko? To irin ƙarfinta ta kai ƙarfin ƙofar da ke gidan Alhaji wani kaza misali. Ka kusanto mutum tunda bai ga waccan ba, ba ya ga wannan ba, to zai samu wani natsuwa. Madin ka ce kai ƙofa Alhaji wani tana da ƙarfi sosai kaza, bai kai ka ce kwatanta mai wani abu da zai kusanto mai haɗa masu aure tsakani ba. Allah sa kun fahimta. To wannan sura shine Allah yana siffanta mana Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da muka bayani a jiya, da cewa wani abu ne kaman wasu mutane ne suna wata mahallaka, sai aka zaro ga igiya, wanda ya kama ya tsira. Allah sa kun gane. Ku duba sura kenan, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ma'ana kaman mutane ga sunan a cikin wata mahalaka ne, sai Allah ya zuro masa igiya wanda duk wanda ya kama kuma ya samu ya tsira kenan. Ta wannan sura kenan. Sannan ta wata sura kuma ka iya kallon abin da sura cewa wato abu ne wanda yake kagan kama igiya ai ba ƙasa mutum zai ba, ɗaukaka sama zai kenan. Kenan sanda mutane suka kama alkitabu wa sunna ba za su guje ba cikin al'ulu, samun ɗaukaka da irtifa'i kenan. Allah sa kun fahimci wannan abun. To kaga adan sai aka kawo abin da aka kamanta, abin da ake kama da shi, aka share wanda suke kama shi, suke isti'ara makaniya. A bayyana da almushabbahu bi, a shafa mene? Almushabbah. Wannan magana ce ta balaga. Na san dokta da ya fara muku littafin balaga ko? To Allah dai samu dace. Abin ne sai an yi da yawa gaskiya, sai an ta yi. Bici na ga dariya kake yi. Allah samu dace. Amma an fahimci misalin, wato in kana jin larabci sosai abin to zai fi kama kwakwalwarka akan a ce maka ku riƙe, wato jama'a ku ƙoƙari ku haɗa kanku, ku yi kaza, ku riƙe. A wannan sura sai tafi bayyana maka cewa kai aiko wanda ya kama igiyan nan ya tsira. Sai ka auna ga wani ya kama, wani kuma ya ƙi kamawa. Ina fatan fahimta. Sai ka so wanda za su kama su tsira, kuma ka auna wanne kai za ka zama, za ka zama wanda za su zaura a cikin wannan ramin na halaka ne ko wanda za su kama wancan igiya ɗin. Duk sai ka ta sura shine tashbihi, wanda wajahu shabaha ɗin shi min muta'addidin, fuskoki ne daban-daban, ba fuska ce guda ɗaya ba. Ina fata kun fahimci wannan abu. Don haka al'umma za ta tsaye shi wadda ta kama wannan igiyar Allah maɗaukakin sarki ɗin, kamar da Allah yake faɗa cikin suratul Baqara ko, la ikraha fid din qad tabayyana rushd min al-ghayy faman yakfur bit taguti wa yu'min billahi, sai ce mene? Faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Ina fatan fahimta. Wanda ya kafirce dagutu ya imani da Allah, ya riko da igiya mai ƙarfi. To kuma Allah ce wa atasimu bi hablillahi, igiyar ba ta wani mutum bace ko ta wani kamfani, a ta Allah ce, ba magana tsinkewa in ka kama. Kun ga shi sa muke kira mutane zuwa ga alkitabu wa sunna, saboda ita ce matsera kadai. Kuma mun yi bayan cewa alkitabu wa sunna ala fahami salafi salih, ala fahami salaf as-salih. To wani shine hablullahi almatin, wanda ya riko da shi to ya tsira, ba shi ba halaka, Ba sauran zama a ramin halaka. Sannan ba zai gushe ba wajen samun ɗaukaka har ta tike da shi zuwa ga mene? Fadar Allah Maɗaukakin Sarki, zuwa aljannar Firdausi. Yau kun fahimci wani abun ko? Kenan duk wanda suke son cewa ake jin ake abin nan, ake ƙoƙarin haɗa kai da ake so a yi, na'am, haɗin kai abu ne mai kyau, to amma ya kasance bi hablillahi jami'an, da igiyar Allah Maɗaukakin Sarki, shine alkitabu wa sunna. Amma kiraye-kiraye da ake yi, ina ganin da sun kuskure fahimtar wa tasimu bi hablillahi jami'an. Domin an ce hablillahi jami'an shine alkitabu wa sunna ala fahmi salafus salih. Ina jin ba wani musulmi da ke inkarin wannan abun sai wanda bai fahimta ba. To amma yadda mutane ke fassara ayar sai zama suna ba ta kuskuren fassara. Sai wannan ya kalli wannan fitila ce ita ma Allah ce. Ina fatan fahimci wannan abun. Eh, wannan ya kalli komai ce komai Allah ne. Wannan ya ɗauki haƙƙin Allah ce wane ma na kashewa yana rayawa kamar yadda Allah ke kashewa ke rayawa. Ina fatan fahimta. Wannan ya dubi sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tsitsine masa, ya zazzage su. Ya dubi matan manzan Allah ya zazzage su, ya masa shar da ƙazafi. Ina fatan fahimci wannan abu. Wannan kuma ya ce a'a, wannan tsarin da ake ma na musulunci bai dace da wannan zamanin ba, dokokin musulunci ne sun yi tsauri, ya kamata a yi modernizing. Duka wannan sai ce wato ma'ana to wa tasimu bi habla jami'an shine duk a ɗauki wani abu guda ɗaya ne. Anya haka ainihin take nufi? Kun gane kuwa? Wannan aya haka take nufi shine wancan ci gaba da abin da yake yi wanda ya saba wa hablullahi din, wancan ma ya ci gaba da yanke ya saba hablullahi, wancan ma duk ya saba hablullahi, kuma sai a ce ai duk a haɗe a haɗe ɗin shine duk hablullahi din. Ya kamata mu kalla da kyau. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Allah ji kamala Albani ke cewa kaman fate ne mai kyau, sai wani kawo kwanan zawo shi kuma ce duk a haɗa, kuma dan ana son zaman lafiya duk a haɗa, ba matsala shi kenan. Yanzu kai mai fatan nan lafiyayye da nama da man shanu za ka yi da wannan haɗin? Ina fata kun mace wannan abin. Ha, ba hablullah ba abin da ke hablullah shine yanzu wancan da yake da wancan abin, to kai eh na muna son haɗin kai a matsayinka na musulmi, amma abu kaza da kake kuma ya saba abin da Allah ce, ya saba abin da manzon Allah ce, ya saba karanta magabata na gari. Ina fatan to ka aje wannan abin naka, wani kai ma aje wannan abin, wani kai ma zo mu haɗa hablullahi shine alkitabu wa sunna. To namu wannan shine wa atasimu, sai mu ruko gaba ɗaya mu da wannan abin, sai mu taru mu tsira gaba ɗaya. Ina fata mun fahimci wannan abin. Kuma zan ga mu gaskiya, wannan theory ne, abu na baki ne mutane ke ta faɗa cewa ai riko da igiyar Allah gaba ɗaya, duk a haɗu kan musulmi ya haɗe gaba ɗaya. Ana ta faɗa ne tsawon lokaci har ba a taɓa yi ba, kuma ba zai yiwu ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Yanzu a matsayina na ahlus sunna, a na ahlus sunna da na yadda cewa Allah ƙwara ɗaya ne, ba shi da abokin tarayya a cikin dukkan al'amuransa, cikin siffofinsa da sunayensa, cikin ayyukansa da kuma bautarsa, ba shi da abokin tarayya. Wannan shi kuma yana ganin cewa ma to ai wane ma yana da su shi ma. Misali ni imana shi ne Allah kaɗai ke kashe ke rayawa, wani sai ce nashi shehi ma na kashewa na rayawa. Ta yana za a haɗa wannan abin? Ko mu haɗu ƙarya ake, domin ra'ayin bai zama daidai ba. Idan na tashi jawo aya zan ce wanda yake da wannan tunanin kafiri ne, shi kuma zai tsalle ce an kafarta musulmi. Ni a wajena sai na Abubakar Siddiq da Umar ibn Khattab wa'annan sadatul mu'minina ne, shugabannin mu'minai ne. Na kira su ma ban jan baki, sai na ce radiyallahu anhu, sai na roƙa masa Allah ƙarin yarda. Shi kuma a lokacin da wancan yi sallah ma sai ya tsine masu. Ina fatan fahimta. Kuma duka wannan hablullahi ne. Ka ai Allah ba bai ce wa tasimu bi hibalullahi ba, hablu ya ce guda ɗaya.
Kun ga abin zai zama daidai ba kenan. To amma kai da ni dan ce Abubakar mutumin kirki ne, salihin bawa ne, kaza kaza, kai kuma ka ce wannan, to ya zabi kenan? Sai mu ce to a zo a auna mana. Wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul, a mai da lamarin zuwa ga Allah da manzansa su hukunci akan abu mana. A'a, wai ba za a haka ba. To wannan gulma ce, haɗin baki ne, ba haɗin kai ba ne. Kuma a daina zargin mu Ahlus sunna da cewa ba ma son haɗin kan musulmi. Na'am, wallahi muna son haɗin kan musulmi, amma haɗin kai mai ɗorewa wanda gina alkitabu wa sunna shine wa'annan sahabban na manzon Allah suna da saɓani, Aus da Khazraj, amma Allah ya haɗa kansu ne akan mene? Riƙo da igiyar Allah Maɗaukakin sarki, koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba baki suka haɗa suka zauna lafiya ba. Da haka duk wani haɗin kai da za a yi, to a fara address ɗin matsalolin da suka raba kan tukuna. Ina fatan fahimci wannan abin. Yara ne kaga suna faɗa kawai shikenan, wannan an ya wani ya ƙwace mu ₦50 ɗina tana hannun shi, kace to kai duk duk ba duk haɗa kai mana, haba kun cika faɗa, ku kama hanya ku tafi. In sun matsa can gaba me za su yi? To amma kai me ya haɗa ku? Ya anshe min ₦50 ɗina ne, ina da yawo da ne fusge. To kai me yasa ka fusge mai ₦50? Ina bin shi bashi ₦70 ne, saura da 20 ma. Ina fatan fahimta. To kaga sai a to kai iya aka haka ka ci bashi baka biya ba, me waya sun kuyar da kai kaza. To sai ka warware abun, ka warware matsalar, sai ka ce to ku koma ya ku tafi gida, sai tafi gida lafiya. Amma ka bar wancan gyamban da wari, dole zai ci gaba da faɗa ne kawai. To amma duk suna haɗa kan musulmi, an taɓa yi a Kaduna, aka ce haɗin kan musulmin Najeriya gaba ɗaya. Kwana nawa aka yi? Ai ƙarya ce kawai aka yi. Ina fatan fahimta. So abin da ke kan duk wanda zai ji da wanda musulmi ke ji shine ka ƙoƙarin gano menene gaskiya cikin lamarin. Kamar za mu zo mu karanta hadisai nan gaba insha Allah ta'ala na iftiraqul umma. Da haka wannan shine abu na farko a wannan tashbih da ke cikin wannan aya, cewa mai son tsira shine to riƙe igiyar Allah madaukakin sarki, kuma ce alkitabu was sunna. Ina fatan fahimci wannan abun. Sannan haka ya kamanta su da halin suke ciki, mutum da yake bakin ramin wuta amma Allah ya tserar da shi da alkitabu was sunna. Har yau kenan riƙe da suke ko hablullahi matsira ce daga rami na wuta da Allah ke kiyayewa. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Sannan inda Allah ce waltakum minkum ummatun yad'una ila khairi, na bayanin cewa wasu ce minkum ɗin nan tab'idiyya ce, a samu cikin ku al'umma ta ringa umarni da mai kyau ta hana mummuna. Ana nufin wa'annan sai sun haɗu sun zama ƙungiya, kamar yadda 'yan ƙungiya kamar na ƙungiyar ta zafi ta wai Iqamatus Sunna suke yi, cewa ai wannan aya ita ce dalilin su na yin ƙungiya. To sai mu tambaya, wayannan ayoyi da suka sauka a cikin sabon manzon Allah an samu an yi haka? Su waye 'yan ƙungiya? Wa shugaban ƙungiyar? Wa shugaban ƙungiyar? In ko ba haka kenan, aya ba fasara ta ba kenan. Me ya fassara ta shine sun yi bayar rasuwar manzon Allah sun karar da rayuwarsu wajen ɗaukaka addini da yaɗa addinin musulunci. Ba inda ba su shiga ba a duniya, Asian country, Europe, ina ne, nan Afirka, duk rayuka ta ƙare akan wajen yaɗa addinin musulunci, yaɗawa da wa'azi, in ta kama a buga da buga ne, duk sun yi wannan sabon manzon Allah. Da haka su ne wannan kalmar ta fara gaska akan waltakum minkum ummatun. Da haka ai abin ke nufi al'amru bil ma'rufi wa nahy anil munkar shine al'umma musulmi ta zama mene? Mai umarni da abu mai kyau, mai hana mara kyau, kamar da zuwa cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fata mun fahimci wannan abin cewa la ta'muruna bil ma'rufi wa la tanhauna 'anil munkari. Kun fahimta? Da kuma hadisin annabi ke cewa ai zamanin Banu Isra'ila sun halaka ne sakamakon mutum ne zai wuce ga dan uwan shi na abu mara kyau, sai ce wane daina yin kaza, babu kyau, Allah ya haramta. Gobe kuma ya wuce sai ya ƙara gan shi da wannan abun, sai kuma ya zauna shan take ana fira ana tafawa, sai Allah ya buga zakatan sai halakar da su gaba ɗaya. Kenan al'amur bin duka na al'umma ne gaba ɗaya, ba wata ƙungiya wannan aya ke magana ba. Ina fata kun fahimci wannan abun. Sai dai kamar da muka faɗa shine al'amru bil ma'ruf wa nahy munkar ya danganta da kowa ƙarfin shi da level ɗinsa. Abin da ke kan malaman al'umma daban yake da abin da yake kan shugabannin al'umma.
Wane mai martaba ne, shine amirul mu'minina ko shine khalifa, akwai al'amru bil ma'ruf akan shi, annahil munkar. Wannan malami ne a gari kasurgumi, akwai amru akan shi. Limamin masallaci akwai, ladanin masallaci, kai ma da kake a ABU ko a university ko ina ne, kai ma akwai al'amru bil ma'ruf, kai ne class rep ko kuma kai ne member ne na class, gwargwado akwai abin da za ka yi kai ma. Allah samu dace. To wadda za ta kai mu ga magana ta gaba cewa to me matsayin ƙungiyoyi da ake kafa cikin addini kenan? Kun fahimta? Wasu malamai ko in ce wasu masu da'awa da nakan suna magana cewa ai kafa ƙungiyoyi a cikin addini bid'a ne. Ina fatan fahimta. Kuma za ka yi suna magana sosai da tsawata akan wannan abu, musamman ayoyin da muke karanta da suke bayan cewa wala tafarraqu min alladhina farraqu wa kanu shi'an lasta minhum fi shay'in da sauran wayannan abubuwa din. Amma ni ban tare da wannan fahimta din. Na'am, wannan aya ba hujja ce ta kafa ƙungiya ba, amma akwai abin da malaman musulunci suka yi amfani kan nuna cewa halascin kafa ƙungiya addiniya adda'awiyya, alhizbu dini adda'awi, ya halasta. Malam Bin Baz ya ba da fatawa ya halasta a cikin Majmu'ul Fatawa nashi. Nasiruddin Albani ya ba da fatawa cewa ya halasta a kafa ƙungiya ta addini ta'amuru bil ma'rufi wa tanha anil munkar. A cikin Annur abin nan mai sunan shi ashrida na abin nan, kai subhanallah, ga sunan wannan abin ba Nurun Allah Darbi ba, abin ya ɓace mun. Ana fatan fahimta. Uthaymeen an tambaye shi ma ya ba da fatawar da haka cewa ya halasta cewa a kafa ƙungiyoyi na da'awa na addini. Da haka babu dalilin da zaka ce za a kafa ba, domin Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wa taqwa. Wannan shine dalilin da malamai suka kafa hujja akan shi, at-ta'awun alal birri wa taqwa. Wana e zo mu haɗu, zo mu haɗu mu ringa sabis ɗin al'umma ta waje kaza. Mun ga mutanen ƙauye an ba su ba a karantar da su, to zo mu haɗu mun ga muna karatu muna karantar da ƙwanƙwana ƙauye. To wajen tafiya ɗin akwai buƙatar kuɗi, gwamnatin tarayya ta ce sai an yi registration, sannan akwai buƙatar kaza. Ya za mu samar da wani abubuwa kwanje ce ni mutum ni ɗaya ne watakila ba zai yiwu ba, ba zai zama effective ba. To wannan ta'awun ne alal birri wa taqwa. Malamai suka ce in a wannan aya ya halasta kenan ai haka ɗin. Da haka kafa ƙungiyar Izala ba kuskure ba ne, ballantana ta zama laifi. Kafa ƙungiyar Fitiyanu ba kuskure ba ne, ballantana ta zama laifi. Ina fatan fahimta. Amma idan masu saurari suna jin wa'annan malamai na malaman zamanin sun iya ba da wannan, sun isa su ba da wannan fatawa, kamar Malam Bin Baz, kamar Usaimin, kamar Nasiruddin Albani, jin wani su ne dai manyan malaman da ke ake ji da su a duniyar nan yanzu ko. To duka sun ba da wata ya halarsa a kafa ƙungiya, amma suka ce da wasu ka'idoji kuma. Kada ƙungiyar ta koma ta zama ita ce addini. Allah sa kun fahimta. Kamar yadda ƙungiyoyin suke nema su mai da haka cewa su ƙungiyoyi a yadda malaman suka ba da fatawa shine wasa'il ne, ma'ana wato tsani ne na zuwa ga wata manufa, cewa al'amru bil ma'ruf, cewa in mun haɗu mun kaka ƙungiya zai taimaka ya sauƙaƙe mu iya gudanar da abin, abin ya zama ya samu nasara fiye da kowa ɗaiɗaya je kama yin abin shi. Kenan me mafi na ƙungiyar shine isar da wa'azi da karantarwa da haifar da kawo sauƙi ga al'umma. Za alhazai za su tashi suna buƙatar taimako, to muna da ƙungiyar agaji za ta je ta taimaka masu, ta karantar da su, ta ɗauki kati. Wannan duk ba laifin, amma in ta zama ita ce gaya kuma ƙungiyar ta yadda zama shugaban ƙungiya zama shi ma wani annabi ne, ina fatan fahimta, ba za a saba mashi ba. Ina fatan fahimta, aka saba shi a ce an saba shugaba, ko kuma ga abin da Allah ya ce, ga abin da annabi ya ce, kuma sai a ce shugaba ya ce a'a ba za a yi ba, ba a yadda ba. Kamar da yan ƙungiyar Izala da yawa sukan irin wannan abin, sai a zo abu karimi sai a ce to ai ƙungiya national ta ga dokar national, national ake cewa. Ina fatan fahimta. Wallahi malam, sai a ce ga abin da national ta kafa hujji doka shikenan. National ta ce kar a yi sallah hannu a ƙirji, to shikenan. Kai in ka zo kai sallah hannu a ƙirji sai a kalle ka, wannan bako ne ko dan gari? In dan gari ne rashin kunya ne kenan, bako ne rashin sani ne kenan.
Ina fatan fahimci wannan abin. Nashin ta ce ka kaza, to shine ma suka ce irin wannan babu shakka sharri zai iya kai ga lalle a wannan abin, sai a ce to wannan abin su cire shi, bai halarsa ba. Ta'assubanci da ƙungiya cewa wai in ba ka cikinta ba sa kallon wanda ba cikinta yake a matsayin ɗan uwa, ba sa kallon akwai munasara taimakekeniya tsakaninsu da shi ba, suna kuma neman bala'i ga wanda bai shiga ƙungiyar ba. Ƙungiyar a kanta ake alwala wal bara. Wannan kuma duk ya sa tsarin karantar addinin musulunci, dukkan malamin suka ba da fata suka ce sai an cire wannan abun a ciki. Da wannan fata kun fahimci wannan abun. Kuma kar ka ɗauka cewa dole sai shiga wannan ƙungiyar taka. Ka kama mu nan, mu ba 'yan ƙungiyar Izala ba ne. Makarantar mu ta Darul Hadith ba ta ƙungiyar Izala ba ce, masallacin ba na ƙungiyar Izala ba ne. Ina fatan fahimta, masu zaman kansu ne mu. Ina fata ma duk ya ka fasara ka fasara, amma mu wa zaman kansu kuma ba za mu shiga ƙungiyar Izala ba har abada. Kuma Darul Hadith ba ta ƙungiyar Izala ba ce, ba kuma ta shiga ƙungiya ba har abada. Amma manufofin da ya kafa Izala na kira zuwa ga alkitabu wa sunna, to a nan kan mun haɗe muna goyon bayan su akai. Za mu munasara taimakekeniya akan wannan al'amari. Amma inda zama an saba alkitabu wa sunna kuma za ce ko shugaba ne ya faɗa ko sakatare ko ne, za mu ce nan kuma an saba. To amma an ka ɗauka cewa sai an shiga ƙungiyar ka tukuna shine ake addini, to kuma wannan ba in baka da wata hujja za ka cikin addinin musulunci. Idan ta koma irin sai ya zama to ta koma irin wancan da Allah ya haramta, wala takunu ma illa ke cewa alladhina farqu innal ladhina farqu wa kanu shi'an lasta minhum fi shay, domin kun mai da ƙungiyar ta zama addini mai zaman kanta kenan. Da haka muke kira ga irin wayan abubuwa, kamar case zanga faruwa a lokaci da yawa da ba da abin nan, sai a ce to ai wannan ba ƙungiyar mu yake ba, wannan ba ƙungiyar mu yake ba. Ai duk musulmi in dai Ahlus sunna to ƙungiyar ka yake, ma'ana naka ne shi ma, ko ba cin ƙungiya yake ba. Jama'a na fata kun fahimci wannan abin. Idan ta kama wata za ta kama, za mu fito da fatawoyin waɗannan malamai ɗin sai mu karanta, domin an samu ɓangare guda biyu. Wannan suna ce kafa ƙungiyar haramun ne, to ni ban ganin da malamai suka ce haramun ba ne, amma malamai sun haranta hizbi ta'assubanci akan wata ƙungiya da mai da ita mai shari'a ce. Wasu kuma suna ganin cewa in ba a yi ƙungiyar tasu ba kuma shikenan ba ma daidai ba ne. To kuma wannan duka wannan tunan gaba ɗaya dukan su kurakurai ne. Allah bayan kwan gyara. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Da haka yanzu ƙungiya duk da malamai sun discouraging ai ta kafa su da yawa, kana ma kawai kan ƙungiyar ka yanzu, kuma bai kamata shugabancin ƙungiyar ce dan me kai mai kishiya ba, ko ba haka ba? An kafa ƙungiyar Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna, kai kace kuma ƙungiyar ka Rijalus Sunna Lidda'awati wal Irshad. Sheikh Malam Abdullah Bala Lau, ka zo ka buɗe mun ofishin ƙungiyata. Sai ya zo, inna alhamdulillah, to jama'a mun samu yar uwa. Ha? Na kuna dariya ne? Me zai hana? A to kuma to ƙungiya ta zama matsalan aka yi haka. In dai haka ba zai yi ba, to la ƙungiya ta zama matsala.
Gaskiya malam ba zai yi.
Ha? Ni ko na ganin mai sauƙi ne, a sauƙin kan Malam Bala Lau zai iya yin haka. Ina fatan fahimta. Yau inna alhamdulillah jama'a, to mun samu yar uwa, ga ƙawar mu ta zo. Alhamdulillah da amu ta yi kyau, ga shago sun sha'awa su buɗe wata ƙungiya irin tamu. Su ma za su ringa wa'azozi suna shige da fice, Allah sa albarka kaza kaza, ga gudunmawa ta naira miliyan 10. Sai me? Sannan kuna buƙatar shawari, tunda mun riga ku a cikin zuwa muna ba ku shawara. Ina fata an fahimci wani abu. To amma ka ɗauka cewa duk wani kafa ƙungiya kuma to shi ya kafa wata ƙungiya kuma to a kai waye waye safikin cewa ta dole ta kaza yi, a ina take? Damar da ta baka kafa ta ba duk saura su ma su kafa yi. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. To abin da muke inkari, yawa malamai ga suna inkari irin abin shine har ma ga suna cewa bai halarta ka to irin waɗannan ta'assubanci ne suka kai malamai din wannan fatawa. Amma asalin abin da ya halarta baka haramta shi sai inda dalili in ya halarta. Allah samu dace.
Wannan shine game da mas'ala ta wannan aya. Da haka su gyara wannan fassara ke cewa wal takum minkum ummatun yad'una ila khairi wa ya'muruna bil ma'ruf, ba ita ce hujjar su ba, amma wa ta'awunu 'alal birri wat taqwa, wannan shine hujjar da malamai ke kafa akan halascin kafa kungiyoyi na addini masu da'awa. Allah ya sa mu dace. To wannan fasara kenan. Sai Allah ya ci malin cewa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana faɗa fi sautul an'ami cewa wa anna hadha sirati mustaqiman, lalle wannan ita ce hanya ta wadda ke miƙaƙƙiya, fattabi'uhu, kai manzon Allah ka ce masu ku bi wannan hanya din, wala tattabi'u subula, kar ku bi wasu hanyoyi, fatafarraqa bikum, ballantana kanyoyin nan su rarraba ku daga bin hanyar Allah, fatafarraqa bikum an sabili, ballantana su raba ku da bin hanyar Allah madaukakin sarki. Zalikum wasakum bihi la'allakum tattaquna, wannan abin da kuka ji shine wanda Allah ya muku wasiya da shi, domin in kuka haka za ku zama masu takawa, masu jin tsoron Allah madaukakin sarki. Hadisi ya tabbata kan Ibn Jarir, Allah ya kara masa dayar kawo, cewa annabi da ya karanto wani aya ya zauna ya yi wani zane haka. Da ya zane din sai mene? Sai wasu ƙanana ƙaton zane dogo miƙaƙƙe haka a gefe, sai hanya hanya gutsun gutsun haka, duk attach da mene kenan wannan ƙaton zanen. Sai annabi ya ce to wannan zanen miƙaƙƙe guda ɗaya babba shine hanyar Allah Maɗaukakin sarki, wa'annan kuma ƙananan ɗin nan su ne asubul da Allah ya hana ku bi. Ina fatan fahimta. Don haka abin da wannan ke nufi kenan, duka waɗannan ƙananan hanyoyi masu raba mutum, kaga duk wanda ya taho tiryan tiryan akan wannan ƙaton zane, kun fahimta, yana kaucewa wannan ɗaya daga cikin ƙananan da ya ja shi, ya kauce daga kan hanyar Allah Maɗaukakin sarki. Amma kuma abin a zai zaga yana kuma da alaƙa da mene? Da asalin wancan hanya ɗin. Shine bidoyi kenan ke faruwa. Shine ita bid'a ganta tana da alaƙa da kamanceceniya da mene? Da addini, amma ba addinin bace ita kuma. Ka ɗauka gani malam, mutumin da ya zo ce maka a misali wata bida za mu ga misali ita. Zikirin juma'a ko? To mu ɗauka a shimfiɗa ƙyalle a ce ana kanta la ilaha illallah kafa 100, astaghfirullah azim alladhi kafa 100, ala salama fati kafa 100, kaza da kaza kaza. Wayannan abun ka kalle su zahiri ai suna cikin addinin musulunci. Ina fatan fahimta. To amma ɗin su ɗin suna kan wannan dogon layi na manzon Allah, amma asalin abubuwan suna da alaka da wancan, amma sun kauce daga kan tsarin kantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine annabi ke cewa duk wanda ya kauce wannan, kuma kowanne layi ɗaya daga cikin shi ɗin da ya sauka, zaka samu akwai wani ya kasa ya tsire na kira mutane, ku zo, ku zo, wannan titin kar ku bi shi, wannan ne ɗan ƙaramin shine daidai. Annabi ce duk wanda ya bi su kuma za ka yi shi mahalaka. Da haka abin da ake tsammani kai musulmi shine anna hadha sirati mustaqim fattabi'u, wannan hanya ta Allah madaukakin sarki wadda manzo Allah karanta, to abu wannan hanya, kar ku bi wasu hanyoyi. Alhamdulillah jama'a, Ahlus sunna ne fa su kaɗai suke da wannan hanya din, suke bin hanya, su ne zaka samu babu wannan saɓanin saɓanin tsakaninsu. Idan ka je ka samu 'yan khawarijawa, khawarij, za ga fatafarraqa bikum an sabilihi, sun rarraba a cikin hanyar Allah din. Za ka ce akwai khawarija, akwai mariqiya, akwai wacece, akwai wacece, suna nan sai ka gaji da lissafi. Idan ka je ɗauki littafin al-milal wal fisal wal milal ko kuma na Bagadadi din da mai su alfarqu bainal firaq, za ga ga sunan da yawa. An ka ɗauki rafidawa, 'yan shi'a, shi'a kun san ba guda ɗaya bace ko? Ina fatan fahimta, sun fi kashi 70 su ma. In ka ɗauki suwa kuma mu'tazilawa, su ma kala-kala ne, ƙadariyawa wane ne, duk wanda ka ɗauka sai ka sha wahala, ka ga kana ta karatu, kowace kace sai ka haƙi kora magana karatu a kanta, saboda duk sun rarraba akan hanya ɗin. Amma Ahlus sunna duk inda suke suna ka samu suna kan abu guda ɗaya. Ko akwai wani Ahlus sunna, Ahlus sunna kaza yana da wani suna daban da Ahlus sunna? Babu. In ka samu as-salafi a nan Zaria, in ka je Gusau haka za ka same shi.
In ka je Sokoto, in ka je Numan, duk inda ka je, in ka je Saudi, in ka je Sudan, duk abu ɗaya za a ƙara kantarwa, ra'ayi guda ɗaya ne, manufa guda ɗaya ne. Amma in nan ka je, wannan ya ce to shi kaza, to in ka je ka bi sai ga nan ya kasu, wannan sun bi nan, wannan sun karkasa daban-daban. To abin da ake kir shine ku zo abu hanya Allah. Me ya haɗa Ahlus sunna suka taba akan ra'ayi guda ɗaya tun daga zamanin Annabi har zuwa yau? Shine bin alkitabu was sunna. Jama'a, kun fahimci wani abun ko? Allah samu dace. Don haka malam sai ke cewa Allah ce wala tattabi usula fatafarra bikum an sabili, kar ku bi wayannan ƙananan hanyoyi din da aka kirkiro, ballantana sarwa ku daga habbin hanya Allah madaukakin sarki. Zalikum wasakum bihi la'allakum tattaquna. Qala Allah ta'ala, Allah yana cewa fi rumi fa aqim wajhaka lid-din hanifa. Kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tsaida fuska ka zuwa ga addini. Fa aqim wajhaka, ma'ana malamai suka ce shine wato suka ce ka sa ikhlasi a cikin addininka. Wasu kuma sun fasara shine kai tsaye kai wato ka nufaci Allah gadan-gadan da addininka, shine an faqim wajhaka lid-dini hanifan, kana mai bauɗe dukkan wata barna da wata ƙarya. Allah ce fitratallahi lati fatara nas alaiha. Shi wannan addini na gaskiya wata halitta ce da Allah ya gina mutane a kanta. Shine asali ɗan adam inda za a bar shi ba wani abu zai debating ɗin shi, to za ka same shi yana da tauhidi, ba za ka same shi da shirka ba. Kamar yadda batacin hadisi manzo Allah na cewa Allah na cewa khalaqtu ibadi hunafa fajtalatuhum shayatin, na halici bayina wato masu addinin tauhidi, daga baya shaidanu suka kartar da mutane. Hadisin Bukhari ke cewa duk wanda aka haifa ana haifa shi akan fitira ne, akan tauhidi da aƙida ta gari. Me ke canza mutum addini shine abawahu, iyaye ne. In suka tashi zama ya tsakiyar Yahudawa yake, sai ya koma zama bai Yahudi sakamakon tasirin environment. In tsakiyar Nasara ne, tasirin environment na Nasara sai mai da shi ba Nasare. In kuma tasirin wani sai su mai da shi inda ya tashi sai mai tasiri a kansa. Amma asali fitira tauhidin Allah maɗaukakin sarki ne. Kuma wallahi ka duba ka gani, yaran nan ƙanana da muke haifa da suka tashi a wajen nan, aƙida za ka tambaye su, aƙidar salaf za ka same su da shi, ko da ba su iya ilimi ba. Ka samu yaro ɗan shekara 5 inda ya ɗan wayau, ina fatan fahimta, ka ce mashi ina Allah yake, ba zai iya ja maka da hadisi, amma zai ce maka, zai ce Allah na sama, domin fitira ce cewa Allah na sama ɗin. Ina fatan fahimta. In ka ce mashi wani ya kai ƙarya, Allah fada jinka, sai sun koyar da kai. Saboda mene? Ya da Allah na ji. Idan wani zai ka tobara cikin sai ce kai, Allah fa na ganin mu, ko ba haka ba? Duk mun yi aiko ba haka ba? To waye gaya mai Allah na ganin shi? Fitira ce wannan aƙida Allah halicci mutane a kanta. Da za ka ƙyale mutane, za ka samu su da kyakkyawar fitira ce, ba ka samu abin nan ba. Ba gani wata yarinya da aka ana tayawo da hotonta a Facebook, wai ta yi sallah, in ta zo babanta, baban ka gaya wa Allah na yi sallah, zai sa ni aljanna? Ina ba ta fahimta. Ka gaya wa Allah na yi sallah, zai sa ni aljanna ko? Yanzu wannan abin za karanta a wato yana tana da imani Allah yana ji kenan, ana magana da Allah ya ji magana bayi kenan. To a ina ta koyi wannan karatun? Fitratan lahi allati fatar nasa alaiha. Ina fatan fahimta. To amma abun mamaki, dan bid'a sai ya gama zama shehi gaba ɗaya, sai ya rusa wacce fidar gaba ɗaya. Ina fata kun fahimta. Sai ya ce shi kuma bai da Allah na ji ba, bai da Allah na gani ba, bai da Allah na sama ba, bai da Allah kaza kaza ba. Ka ji wannan masifa mala. Sai da ya gama karatu gaba ɗaya sai ya ruɗe gaba ɗaya kuma. Amma kana samun yaro wanda yake ƙarami za ka sami da fitira lafiyayya. In ka samu tsoho ko tsohuwa wanda wancan hayaniya ba shige shi ba, sai ka same shi da addini lafiyayye. Da yayi abu sai ce Allah muna roƙon Allah, mun mai da lamarin ga Allah, Allah ne mai mana kaza. Ta wannan fata kun fahimci wannan abu. Don haka fitratul lahi lati fatara nas alaiha, ai wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka tsaye da addinin, wato ka bi addinin wanda ke fitra ta Allah. La tabdila li khalqillah, ba musanya ga halitta Allah. Wannan kabariya ce amma amri ce.
Jumla ce khabariya, la tabdila li khalqi, ba abin da ke canza halitta Allah. Ma'anar shi la tubaddilu khalq Allah, kada ku musanya halittar Allah. Ma'ana wannan fitra ta tauhidi to ka ku musanya ta, ku tabbata akan wannan hanya din. Jama'a kun fahimci abin ko? Shine la tabdila li khalqillah, zalika ad-dinul qayyim. Wannan kuma shine addini mai kakke, walakin aktharan nasi la ya'lamuna, sai dai mafi mutane ba sa sanin haka din. Munibina ilaihi wattaquhu, musulmi ku yi haka, ku bi wannan hanya ta Allah madaukakin sarki, kuna masu mai da lamarin ku ga Allah madaukakin sarki kuma ku ji tsoron sa. Wa aqimus salata, ku tsaye da sallah, wala takunu minal mushrikina, kar ku kasance cikin mushrikai. Min alladhina farraqu dinahum, cikin waɗanda suka kace-kace da addinin su, suka rarraba addinin su, wa kanu shi'an, suka zama ƙungiya ƙungiya, ko ce ƙungiya da nata itiqadat din da nata aqidin. Kullu hizbin bima ladaihim farihun, sai zama kowace ƙungiya suna alfahari, suna farin ciki da abin da ke wajen su, ba sa imani da abin da ke wajen sauran wanda ba su ba. Ina fata an fahimci wannan abin. Allah samu dace. Wa qala ta'ala, Allah mutum ya ce fi suratul hami asa ayin sin qaf ko ya ce shara'a lakum min ad-din, Allah shar'anta muku addini ma wasa bihi nuhan, irin addinin da ya wasiya da shi zuwa ga annabi Nuhu, waladhi auhayna ilaika, da abin da muka wahayi zuwa gare ka, wa ma wasaina bihi Ibrahima, da abin da muka wasiya da shi zuwa ga Ibrahim, wa Musa wa Isa, da Annabi Musa da annabi Isa. Me ce wannan wasiya din? An aqimu dina wala tatafarraqu fi, ku tsaye da addinin Allah Maɗaukakin sarki, kar ku rarraba a cikin addini din, wani ɗauki aƙida kaza, wani ɗauki aƙida kaza, kar ku yi haka, ku tsaya akan addinin da Allah ya zo da shi, annabi Muhammad zo da shi. Kabura alal mushriki na mata da ilai, ku sani fa abin ya girmama kan mushrikai irin abin da kuke kiran zuwa gare shi, su bar bauta abubuwan da suke yi, su bar bautar shehunai, su bar bautar gumaka, su bar kaza. Wannan abin na masu girma fa, kuna kiran, kuna ce da su mushrikai, kuna ce da su kafirai. Ku lura har yanzu kafirai suna jin haushi ana ce musu kafirai, ana ce da su arna, ana ce da kaza, sai ce to wuya za a yi musulunta, kuna ce da mu arna, kuna ce da mu kafirai. Ina fatan fahimta. Ko dan bid'a kace shi dan bid'a sai ka je hasala, ko na ka taɓar shirka sai ka je da jiran aka tura mu wai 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 shi akwai wani salati zai baka ma an kana kawai zaka shiga aljanna. Wai salatin shine kanga Kano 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 da carbi cikin carbi ɗaya. Ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai kai dan bid'a, wai Kano fa zaka yi ta kira kawai, ka ringa kiran Kano Kano, in kai kishi ba ya ce to lalle kam babu shakka zaka shiga aljanna. Ka gan shi ko? Inna lillahi raji'una. Kai to wai inna lillahi raji'un. To wannan a matsayin me ake wannan magana? Wai addinin musulunci, addinin da annabi Muhammad zo da shi, wai dalili wa Kano ana akwai masan manzan Allah. To ai da kamata sai ka ce wanda ya ce Madina Madina, ko ba haka ba, ko Makka Makka, ko kuma ka je can inda Inyasin yake, Senegal Senegal. A to ina ne kun ce Iyasi na kowa da kowa ne ke ko wanda gari ma kenan za a iya kiran shi ma za a shiga aljanna kenan. Kenan dukkan da kake tunda akwai wani dan dariƙa mai ke san Inyasi, shi ke kiran kiran garin kawai shikenan, cikin carbi sai ka shiga aljanna. Aljanna kayan wasa ce? Annabi ya ce ala inna sil'atallahi ghaliya, kayan sirru Allah suna tsada. Cewa aljanna kuma ce kayan sirru Allah madaukakin sarki, sai ka tashi kayi da gaske. Ha, wannan duk tatsuniya ce. To sanda wani wannan ka tabar sai ka ce wannan fa ba musulunci ba ne abin da ya ga matsal abin da ya, sai ka je yana fusata. Da ka ce Shehu in ya sunan da kuke cewa wai saboda ana son shi a gari kawai, don aka kira sunan garin ba ma fa shi da ake so din ba, an shiga ka ce wannan ƙarya ce. Sai to shikenan ana ba a san haɗin kai, kada Allah ya haɗa wannan kan kuwa, Allah waddan wannan haɗin kan kuwa. Ya za ka zo mana da ƙarya a cikin addini kuma ka ce sai amsa haka nan? Yawa kuma ci abu? To duk wani mai kacau-kacau na ɓanna, ba wa mushrikai ba, in dai ana wa'azi ana tona asiri to yana faɗa da wani abu, yana jin haushin wani lamari. Shi yasa kun ga masu wa'azin da kake kallo, shi yasa ba sa farin a jan mutane. Kuma malam bici dan a group ne in za ka ringa sa wa'azi, in kuna group ɗinku na matasa ko na baka ci ka sa kaza, sai kan gana kai wani ka ci ka tsaurin ra'ayi.
Haka ne kowa kaza ce ka cika tsaurin ra'ayi. Mai tsaurin ra'ayin da kai? Wai saboda ka ce jama'a babu kyau ana sa hoton tsiraici a cikin gama domin ba sa ce wannan ka cika tsaurin ra'ayi. Ko ba haka ba? Idan ka kuma sai sun ga jin haushin kan baka sa ba sai a bulokin ɗinka, kana yi maka takura mutane kawai. To kabur alal mushrikina ma tad'um ila, abin da kuke kira zuwa ga suna yana masu ciwo. Ballantana 'yan kasuwa azzalimai, sai ka zo ka ce 'yan kasuwa kun ce dala ce ta sa kuka ƙara kuɗin abubuwa aka samu inflation, to yanzu dala ta zabge da 1,000, me yasa haizuka suke sama? Ku ji tsoron Allah, kar ku zama fajirai kaza da kaza. Za ce to kaga irin ta kenan, malamai madadin sun ga wa'azin zai haɗa kan musulmi. Ha? Ina fata mu malamai sun ga wa'azin a ringa aikin alheri, a sadar da zumunci. Ha? Shi magana gyara kyau, sauƙaƙawa da tausa shi ba musulunci ba ne? In baka yi sa ba sai a ce to ɗan taimakon da ake kawo an daina ma. Wannan ai baƙin ciki ne. Akwai wanda aka sa shi saboda mai wa'azi akan ya aje siminti yana jira sai ya kai nawa? 80,000. Ya tattara shi, shi ne ta faɗa wai ai wannan baƙin ciki ne, harkar kasuwa ce fa, mutane ba san kasuwa ba, suna baƙin ciki da masu kuɗi. Ai in ya kuɗi kuɗin shi jujjuya shi kenan, to gashi nan Allah ɓaro da shi, in Allah da ya dawo 1,500. Abinda muke cewa da shugaba Bola Ahmad Tinubu kawai shine a nan wajen, tun da dala ya yi ƙoƙari dala ta sauko, to ba fata isa ba, mu ba a tsaya nan ba. Ba so muke tsaya 950 ma, so muke ta koma naira 1 daidai da daidai. Don Amerika ba tafi Najeriya ba, ko ta fi muku Najeriya? Na san lokacin aini da wayo na aka yi wannan lokacin. Eh, ina fatan fahimta. Naira ɗaya, dala ɗaya, naira ɗaya muke so ta zama, kuma zai yiwu, amma akwai ƙalubale ne kawai. Shugaba Tinubu ya daure kawai shikenan, amma akwai ƙalubale. Kun ga hatta wannan abin da yi, wallahi sai yayi da gaske. Wannan mataki na zabge ta daga 1,950 ta dawo 950, wallahi sai Bola Ahmad Tinubu ya da gaske. Sai kun taya shi da addu'a. Ina fata mun fahimci wannan abin, domin waɗannan mutane suna cizon yatsa, eh wannan haka zai mana, eh haka zai mana wannan, eh to za mu maganin shi. Suna nan su mata ya san ya za su yi maganin shi. To suke da arzikin ƙasar. Malam ɗan bandin da ka ɗauko haka ba kawai sai ka ga an je an ɗebo ka cika maka kwali da naira. Ina fata mun fahimci wannan abun. To ba nan ba muke so fa, shine fa yanzu a tada mana refineries da komai, mai a sayan mana da mai yadda za mu sa abin nan. Ka cika mota ka da man naira 500 ko na 1,000 ka je Kano ka dawo. Tunda arzikinmu ne muna nan da shi. Ta yaya ne za a ce ga abinci a gidan kana kwana da yunwa? Tsakani da Allah fa. Yaya za a ce muna da arzikin nan, muna da shi, muna da kaza, a ce sauran ƙasashe sai kaza? Akwai wani kuskure da wasu ke yi. Wannan kuma su Sanusi Lamido Sanusi suka ta yaɗa wannan maganar. Shugaban Tijjaniya. Su suka ta yaɗa wannan magana cewa fuel subsidy wasu tsiraru ke cinye wannan kuɗin, wane ne wane ne, a